Haka yan uwa, mu tsaya kan wannan tafarki na bayan Allah, mu ƙaunaci Annabi, mu so Annabi, mu riƙe manzo Allah. Kar mu yi wasa da Annabi fa, kar a yi wasa. Kun ga hauragiyar da duk ake ta yi ɗin nan yanzu kwanan nan, ai kun gani wani bawa Allah da ya rasu a garin nan. Mu idan mutum ya riga ya mutu, sometimes kawai mukan kulle chapter sa in ba abubuwa sun motso haka ba. Yana raye Idris Dutsen Tanshi, mun yi gwagwarmaya, an yi gwagwarmaya, ya faɗa mun faɗa, ya ja mun ja, ya ce Annabi bai kai ba, mun ce Annabi ya kai. Kuma in za ku lura, ba wai ban so a ce na buɗe chapter ba, dan ni na so kawai a ce in ji masu turawa ko suke cewa case close, an yi closing din case din. To amma muna faɗan wannan lita'iyaha uzunun wa'iya, kuma ya zamanto ibratun liman i'tabar, abun lura ga wanda ya lura. Shekara 3 ko shekara 2 da ɗan wani abu, tun lokacin da ya fito ya yi maganan baya son taimakon Annabi. Ku lura, yau bawan Allah nan da fitowa ya ce Annabi ba.
To, masha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. A kamar yadda yanzu muka sa muku kuka fara gani wani takaitaccen bayani daga watan Maulana Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, inda yake bayani akan matsayi da girma na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda har ta kai ta kawo yake ba da misali da watan mutuwan wannan bawan Allah Dr. Idris Abdulaziz, da irin wasu abubuwa da suka same shi kafin mutuwan nashi da kuma yanayin mutuwan da ya ɗin. To, kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan mu sake muku ga irin abin da yake faɗa, idan kuka lura 'yan kwanakin nan, wannan shine bidiyo wanda ya tayar wa watan Izala ko in ce Salafiya, musamman su ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz hankali. Wannan shine bidiyon da ya ɗaga musu hankali, ya tayar musu da hankali ƙwarai, ta yadda babu irin maganganun da ba su faɗa a kan Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ba, sakamakon wannan bayanai da ya yi a cikin wannan bidiyo. Na san da yawa mutane ba su ga cikakken wannan bidiyo ba, Allahumma sai dai wasu daga ciki sun ga guntun wannan bidiyo, wasu ma kwata-kwata ba su ga wannan bidiyo ba, sai dai kawai sun ga wasu hotuna da ake yanka na shi wannan bidiyo, ake izgili wa shi wannan babban malami sakamakon wasu maganganu da ya yi na gaskiya, musamman dangane da wannan bawan Allah da lokacin shi ya yi, Dr. Idris Abdulaziz. To adatan kamar yadda aka saba, ita dai magana ta gaskiya kowa ya riga ya sani. A duk lokacin da aka samu wani babban malami ya zo ya yi magana, musamman irin su Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, maganar da ya zamto babu yadda za a iya kare ta da hujja. In dai magana ake ta hujja ya zamto babu yadda za a iya kare ta, to sai ka ga da ƙarshe an zo ana izgili ko sharri ko ƙage akan irin wannan maganganu. To da yawa kamar yadda na faɗa, akwai wanda ba su ga cikakken wannan bidiyo abin da wannan babban malami tattauna a kai ba, wasu kawai sun ga hotunan ne ana masa izgili, wasu kuma sun ga guntun bidiyon ne. To amma yanzu mun zo muku da cikakken bidiyon, muna buƙatan da mu da ku mu kalla gabaki ɗaya domin mu ga abin da yake faɗa ɗin, shin ya cancanci a masa wannan izgilin? Shin abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne ko kuma son zuciyar shi ne? Shin menene kuka fahimta dangane da wannan bidiyoyin? To duka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za mu kalla tare da ku. Da fatan za ku gyara zama da mu da ku mu kalla. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je ci gaba da sharhi akan bidiyon, zan so mu fara kalla, daga baya kuma sai mu san me ya kamata mu yi akan wannan bidiyo. Muna godiya. Idan wannan shine shigowanku na farko wannan shafi na mai albarka, to please ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, domin muna son saƙon ya isa sosai gurin musamman wanda Ya kamata a ce saƙon ya shiga har zuwa kunnuwansu, ma'ana ɗaliban shi Dr. Idris da kuma wanda suke kan turba irin nashi, wanda ma ba su san me ya faru ba to su ma su sani, wanda kuma suke jin jita-jita to ya zamto abin da ake cewa gani ya kori ji. Da farko dai mu je zuwa.
وطيري وشؤم قد تؤير البوارق. أهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله. أهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا. أهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kai, alan dawa muke waye ne? Da kai Allahu akbar, masha Allah. Ba ku fito da wuri ba ko ziyarar naku da yawa ne? Ina mai an samu matsalan ko matsalan abun hawa. Allahu akbar. To Allah ya gyara ya himma kun iso lafiya. To alhamdulillah, barkanku da isowa. Masha Allah, ai ina ga a
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, akramakallah, ɗalibai ne daga Sa'adu Zungur University da yake nan Bauchi, wanda yake nan campus ɗin Yuli. Muka kawo ziyara don neman tabarruki da kuma neman albarka a wurinku da kuma addu'a don Allah ya tabbatar da mu akan wannan bigire na tafiyan Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, akramakallah, tunda kuna nan, bismillah akramakallah.
Ba wani mai jawabi wasu. Insha Allah, Allah ya dafa mana. Can za ka koma. A kar ka tsaya kansu mana, ka yi baya sosai. Wani ya karɓa dalla wannan shirme ke shi. Wayanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na farko ina muku barka da zuwa. Mun yi ta waya tun da safe, ban ɗauka za mu haɗu ba ma saboda wani uzuri. Yanzu nan shigowa na gida kenan, sai ce min ai gashi ba ku gama ziyarce-ziyarcen ba, sai na ce to na dawo gida yanzu za ku iya zuwa. Wannan ai ɗalibi na ne. Kai ma kana university ne? Masha Allah, haka muke so. Allah ya dafa. Barka annabi. To ina yi muku barka da zuwa ƙwarai da gaske. Allah ya karɓi ziyara. Allah ya sa ta tashi daga matsayin ziyara ta koma ziyada, ƙari akan ƙari, albarka annabi. Sannan kuma abin da kuke nema na alkhairi da yake cikin wannan karatu da kuke, Allah ya sada ku da shi. Duk fitina da kuke neman tsari da shi, Allah ya tsare ku. Allah ya shiga tsakaninku da sharrin carry over, sharrin spill over, barka annabi, sharrin kowane irin sharri ma dai Allah ya tsare ku da shi, albarka annabi. Ya sa ku fara lafiya, yadda ku fara lafiya ku gama lafiya. Sannan bayan karatun kuma Allah ya karatun albarka, ya sa karatu ne na taimakon al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A hakikatan na ji daɗin wannan ziyara ta kuma musamman mai gabatarwa yadda kai wani magana cewan wato da shawarwari yanda za mu zamanto mun tsaya akan wannan bigire na tafiya na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Duniya tana cikin gargada ƙwarai da gaske. A ittifaqi babu abin da zai gyara musulmai yanzu su samu daidaito irin malaman sufaye, malaman tazkiyatun nafs, tsarkake rai. Mutum a nuna masa kansa ya san waye shi, ya tsarkake ta daga dukkan aibi, daga keta da hassada da mugunta da riya da sum'a da dukkan wani abu. Wannan hanyar ittifaqi shine sufaye su suke yin wannan. Sai yasa musulunci kamar yadda kuka sani ya rabu mataki uku: maqamul islam, maqamul iman, maqamul ihsan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya gaya mana wannan: al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, na ɗaya kenan, wa iqamas salati wa ita az-zakati wa sawma ramadana wa hajjal baiti liman istata'a ilayhi sabila.
Al-iman an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadri khairihi wa sharrihi. Guda shida ko? Shi kuma muqamul ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ƙarshen muqami kenan. Wato ma'ana bayan an samu wancan musulunci da guda biyar, imani da guda shida, ƙarshen muƙami ka bautawa Allah ka annaka tarahu, kaman ga ka kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, in ya zama na kai baka ganin sa, to alal aqalli ka samu muƙamin fa innahu yaraka, ka san shi yana ganin ka. Wasu malaman mu na sufaye suka ce fa in lam takun, sai in babu kai ka shafa kanka, tarahu sai ka gan shi. In ji su malaman mu na sufaye. To kuma wannan muƙamin shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kaiwa ta hanyar da manzon Allah yake musu tarbiyya ya sa su yi wusuli. Kaman hadisin Sayyidina Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ubay ya ji wasu mutane suna karanta Alqur'ani su biyu, yana zaune a masallaci, da ɗaya ya karanta sai ya ji bai karanta daidai ba, ya ce sai na ji fushi yana fusgana kamar in bige shi. Ɗaya ya zo sai ya karanta shi ma the same gurin da ya karanta, amma shi ma na ji bai karanta daidai ba, sai na ji fushi yana ta fusgana. Ya ce sai suna gama sallah duk sai na cikume su, na ce wallahi sai na kai ku ƙara gurin annabi, kun ɓata ƙur'anin da aka saukar wa annabi, ba haka aka saukar ba yadda kuka karanta. Da suka je gaban manzo Allah, kun san shi annabi adalin alƙali ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ya ce to kai mutum na farko karanta, ya karanta. Manzo Allah ya girgiza kai ya ce haka za unzila, haka aka saukar. Kai na biyu karanta, ya karanta. Manzo Allah ya ce haka za unzila, haka aka saukar. Ya ce Ubayyu kai ma karanta, shi ma ya karanta, ya ce haka za unzila, haka aka saukar. Ubayyu sai ya ce yaya abubuwa mun karanta daban-daban kuma an ce mana duka haka aka saukar? Ya ce fasa fi nafsi min at-takzibi ma lam yakun fil jahiliya. Sai na ji kawai zuciyata tana ƙaryata annabi da risalarsa irin yadda ko a zamanin jahiliya ba zan iya ƙaryata annabi haka ba. Ya ce falan ma ra'a rasulullahi ma ghashiyani sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya ga abin da ya lulluɓe ni, daraba fi sadri. Ya ce annabi sai ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya bugi kirjina. Annabi na dukan kirjinsa sai ya ce fa ka'anni anzuru ila Allah fa fittu araqan. Yace annabi na duka na sai na ji na kama tsatsafar da gumi, jikina na fitar da gumi. Yace fa ka'anni anzuru ila Allah faraqan, sai na ga kaman ga Allah a gabana ina kallon sa. Kaga har an yi tarbiyyan, har an yi wusuli. Saboda a shaykhul murabbi, a shaykhul akbar kenan, babban shehin da duniya bata taba samun shehi irinsa ba, annabi Muhammadu. Kowa daga madadinsa yake samu sallallahu alaihi wasallam. Laka zatul ulumi min alimil ghaibi wa min hali adam al asma'u. Asalin ilimi na annabi Muhammadu ne. Annabi Adamu kawai sunaye aka bashi, da Allah ya ce wa allama Adam al asma'a kullaha, to iya sunayen ne, amma lubbin ilimin na annabi Muhammadu ne. Kaman kwai ne ka ce ka ɓara ɓawon, sai farin sai abin da yake ciki, to da farin da abin da yake ciki na annabi ne, ɓawon duk sauran halitta ne suka ja shi. To haka manzo Allah yake. To wannan shine tarbiyyar da mutum yake samu. Sufaye suka samu wannan maqamul ihsani din, an ta'budallaha ka annaka tarahu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A kowane abu in ka kalla wannan abin yana gwada maka akwai Allah a ciki. Shine wasu suke cewa an gane idan sufaye sun zo sun ce alkaunu kulluhu mazharu tajallillah, dukkan halitta gaba ɗaya mazahari ne na tajallin Allah. Sai ka ji wasu sun ce a sufaye sun ce komai ya zama Allah. To ai kai ka ce komai, su kuma sufaye suna cewa babu komai. In an ce babu komai sai Allah, ba ana nufin komai ya zama Allah ba. Daga ka ce komai ya zama Allah, ai ka riga ka kawo komai, ka yi wa Allah kishiya. Ko ba a son ka gani, shi ake so ka kore, ka kore. Ba fil wujudi illallah, duk ba wani samamme sai Allah. Al-wujud Allah ne kawai samamme. Ne ɗin nan yanzu ba gashi yanzu ina sama ba, amma in ka irga shekara 50 baya ina nan, ba ni nan, ba labari na, ba wanda ya sani. Wataƙila in Allah ya mun arzikin shekaru, ƙila nan da wata shekara 50 ba lallai ka same ni ba, an shafe tarihi na. Ka allam agna bil amsi, kai ka ce ban taɓa rayuwa ba. Kaga samuwa na tana da farko, samuwa na tana da ƙarshe, don haka kaman babu ni ne. Amma waye samuwansa bai da farko bai da ƙarshe? Allah Tabaraka wa ta'ala. To huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Shine haka yake. Al awwalu farkon da bai da farko, Ko al-awwal wal akhiru, na ƙarshen da bai da ƙarshe kuma tabaraka wa ta'ala. Wa zahiru shine kuma zaka gan shi ma'azam a rufe ƙofar nan. Wa zahiru zaka gan shi shine kaman wato a sarari, shi din ne a fili, wal baɗini shine a ɓoye, Allah kenan. In ka ce ya yake haka dai yake, kuma haka zaka bar shi. Eh, Allahu akbar. To dan haka yan uwa, mu tsaya akan wannan tafarki na bayan Allah, mu ƙaunaci annabi, mu so annabi, mu riƙe manzo Allah. Kar mu yi wasa da annabi fa, kar a yi wasa. Kun ga haura yadda duk ake ta yi ɗin nan yanzu kwanan nan, ai kun gani wani bawa Allah da ya rasu a garin nan. Mu idan mutum ya riga ya mutu, sometimes kawai mukan kulle chapter sa in ba abubuwa sun motso haka ba. Yana raye Idris Dutsen Tanshi, mun yi gwagwarmaya, an yi gwagwarmaya, ya faɗa mun faɗa, ya ja mun ja, ya ce annabi bai kai ba, mun ce annabi ya kai. Kuma in za ku lura, ba wai ban so a ce na buɗe chapter ba, dan ni na so kawai a ce in ji masu turawa ko suke cewa case close, an yi closing din case din. To amma muna faɗan wannan lita'iyaha uzunun wa'iya, kuma ya zamanto ibratun liman i'tabar, abun lura ga wanda ya lura. Shekara 3 ko shekara 2 da ɗan wani abu, tun lokacin da ya fito ya yi maganan baya son taimakon annabi. Ku lura, yau bawan Allah nan da fitowa ya ce annabi baya taimako, so wataƙila ma da ɗan dama dama shi ɗin ma ya faɗa a rami, amma da ɗan dama dama. Amma in ka ce ba na son taimakon wani, ma'ana wanan nan yana da taimako, na yadda yana da shi, amma ba na so. Ko kun gane magana? To shi cewa ya baya son taimakon annabi. To ku lura tun daga wannan lokacin da ya faɗa, ba na kyautata zaton mutumin na ya ƙara wata 2 lafiya ƙalau. Shine daga nan yan face mask suka dinga ciniki. Kullum za ku gan shi da face mask, kullum kasuwan face mask ta buɗe, ba corona ba, ba komai ba, amma kullum da face mask za ku gan shi. Har tun da ran da ya ce ba ya son taimakon annabi, kuma mutane su lissafa su duba su gani, wallahi tun daga ranar bai ƙara zama lafiya ba. Annabi ba abun wasa ba ne. Ƙarshe kuma har sai da hadara ta yi kira, babban hadara, ya tafi can. Yanzu ya koma zuwa ga Allah. In alkhairi ya shuka zai ya gani yanzu, in sharri ya shuka ya gani yanzu, in manzon Allah yana taimako ya gani, ba zai gani ba, ya gani. Wai wani ai har ya shiga university, an yi graduating, an yi passing, eh an yi passing kawai, ya gani yanzu ai, wallahi ya gani, ya yi shiga university har an yi graduation, ya yi passing, amma through ɗayan gida biyu, eh through ɗayan gida biyu, immal jannatu wa imman nar. Annabi in yana taimako ya gani. Kuma akwai kaset ɗin sabon mamaki, ɗazu nake kallo na ce Allahu akbar, su mutanen san ba su gani ba. Wallahi wallahi wallahi, da bakinsa a bakin kafin yayi wannan maganan ya faɗa, mu ba mu san taimakon kowa sai na annabi. Kasa ɗin yana nan kafin ya zo ya rikice, kafin ya zo ya rikice haka ya faɗa. To kun san haka Allah yake, sai ya sa duniya mu hatta waɗansu yan uwa da muke, ba na zargin duk wanda na gan shi ya yi wani magana a kai, na san yana hushe ficin, yana huce fushin abin da ya gaya wa iyayen annabi da abin da ya wa annabi. So amma yana da kyau mu kanmu komai mu dinga ɗaukansa a darasi. Shi ya rasu yanzu, to mu lura me ya rasa a rayuwansa wanda ya masa illa, mu yi ƙoƙari kar wannan cutar ta kama mu. Ba wani abu ya rasa ba, duk yanda za a je a dawo, wannan mutumin shi da kansa ya hukunta kansa, shi da kansa ya hukunta kansa. Ya ce baya son taimakon annabi, haka ya faɗa ko? Allah kar ka bashi taimakon annabi duniya da lahira. Mun yi laifi? Ba mu yi ba ko? To Allah kar ka bashi taimakon annabi duniya da lahira. Yanda ya ce baya so, Allah kar ka bashi. Allah kar ka bashi. Mu kuma da muke so, Allah ka ba mu. Ina kallon wani dan uwa ɗazu ya yi wani rubutu, ɗaya daga cikin fejijjikan mu yana rubuta, ya ce abin mamaki, mutanen da wato suka ce mana mu 'yan bidi'a ne, mu 'yan Tijjaniya, shine magananka. A rana ba Tijjani yana yin la ilaha illallah 300, zan yi lazumin safa 100, zan yi lazumin yamma 100, la ilaha illallah 100, zan yi wazifa la ilaha illallah 300. Kuka ce ni dan bidi'a ne. Sai kuma gashi malamin ku ya rasu a lokaci ɗaya, kuma kuna maganan Cewan malaminku da ya rasu wato ya cika da kalmar la ilaha illallah guda ɗaya. Ni na ana kun ce min dan bid'a, yanzu kuma kana nema wa malamin ka aljanna saboda guda ɗaya da ya faɗa. Kaga ai hankali bai kama ba ko? Ya juyo na garau gallau. To sai sa wato an samu ero, yan uwa mu riƙe annabi, mu riƙe annabi. Kuma in an lura da abubuwan da yake faruwa, za ku ga Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah. Allah yana faɗa cikin Alqur'ani, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kun san wannan ayar kafin ta zo ita ce kusan ayar ƙarshe ƙarshe cikin suratul anbiya. To a cikin suratul anbiya ɗin nan Allah ya kawo kisan annabawa tun daga kan da yake faɗa wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu ɗin nan. To sai Allah ya dinga kawo kissan annabawa, kowane annabi, mafi yawancin annabawan da Allah ya kawo sai ka ji Allah ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina innahu min ibadina salihin, mun shigar da shi cikin rahaman mu. Ka gane? An faɗi kissansa sai a ce wa adkhalnahu fi rahmatina, mun shigar da shi cikin rahaman mu. Ƙarshe da aka zo aka gama kisan annabawa sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu turo ka ba ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama wa talikai. Qur'ani yana fassara kansa, me Allah yake ishara? Ma'ana annabawa rahaman da muka shigar da su, waye rahaman? To annabawa ba kun ga suna buƙatar manzo Allah? To ballantana kawai wani karan kaɗa miya ka ce wai kai kawai kana nan baka buƙatar taimakon annabi, ba inda zaka je wallahi, ba inda mutum zai je. Sannan abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yace inna ma ana rahmatun muhudatun, ni ne rahamar da Allah ya ɗauke ni ya ba wa bayi kyauta, ya ce ga rahama na baku. In mutum ya mutu ƙarshen me ake sa mai rai? Ka ce ya samu aljanna, rahama ba shine ba kawai ƙarshe in ka zo ka ce za ka bayar da wane ya rasu, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama.
Aljanna. Allah mai rahama. Gaskiya ne.
Mutane su ji wannan abin da kyau, Allah ya masa rahama. Ka ce Allah ya masa rahama, to waye rahama?
Annabi.
Sai ka ce wannan rahamar da Allah ya ce na baku kyauta, sai ka ce za ta taimake ni, bana so dama wani taimakon, ai shine dama kawai ya ce riƙe ni sadaka da aljanna. To an ce ba a san taimakonsa.
An faɗa.
To kuma wato abubuwa da dama suna nan. Akwai abubuwan da mu za mu ɗauki darasi daga cikin rayuwar matattunmu, sawa'un mutanen banza ko mutanen kirki. Mutanen kirki mu yi koyi da su, mutanen banza mu ɗau darasi, kar mu yi koyi da su. Kar ku yarda ku tsinci kanku cikin masu cewa ba su san taimakon annabi, da suna yana koya wa mutum tauhidi. Wannan iskanci ne, sunan shi iskanci. In kana neman iskanci, iskanci zalla shine cewa baka neman taimakon annabi, ba tauhidi ba, iskanci wallahi zalla. Duk iskanci ba mai lasisi sama da faɗin baka neman taimakon annabi. Ba iskancin da take da lasisi sama da wannan wallahi. Dan wiwi, dan mazinaci, mashayin giya, in yana neman taimakon annabi sai ya mutu ya tafi aljanna. Kai da ba to baka neman taimakon annabi, bari ku ji. Allah ya ce, annabi ya ce a hadisi, la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljanna, ba wani ɗaya daga cikin ku da aikinsa zai sa shi aljanna. Saboda tawadu na manzo Allah sai ya ce wala ana, ko da ni, ya ce illa in ya tagamma da ni Allah bi rahmatihi, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamansa. Ma'ana sai dai Allah ya lulluɓe ni da ni, ai shine rahaman.
Shi ne rama gaske.
Illa an ya tagamma da ni Allah bi rahmatihi biya kenan, sai dai Allah ya lulluɓe ni da shi kansa. Annabi yana son rahamarsa ta shafe shi. To kai kawai kurum kana zaune a wani ƙauye fitak a Bauchi, wani anguwa can kan dutse, ka zo ka ce baka son taimako annabi, wai kai sunan tauhidi. Magana ce ƙwaya ɗaya, magana ce ta gaskiya. Wanda ya ga yayi fushi baka son taimakon annabi, wa ya taimake ka ya kawo maka sallah? Ai ba babanka ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya Allahu
Wa ya taimake ka ya kawo maka Qur'ani? Ai ba babanka ba ne.
Gaskiya ne.
Wa ya taimake ka ya nuna maka Allah? Ai ba babanka ba ne.
Gaskiya ne.
Wa ya taimake ka ya nuna maka sallah? Ai ba babanka ba ne. Zakka, azumi, hajji, komai, tauhidin kanta.
Tauhidin kanta. Gaskiya ne.
To wanda ya ga ya wadatu bai son taimakon annabi, sai ka bar mai sallansa, ai ka je ka nemo na babanka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ƙara basira.
Ka bar mai qur'anin sa ka nemo naka, ka bar mai sunnar sa ka nemo naka, ka bar mai komai nashi ka bari ka nemo naka. Sai mu gane cewa baka son taimakon annabi. A ai komai Allah muke bauta, eh bar annabin da komai nashi, je Allah ma je ka nemo naka. Ba shi kenan ba.
Allah ba na annabi ne.
A nashi ne mana.
Gaskiya ne.
A shi ce ai Allah ya faɗa ya ce nawa ne. Haka ne, Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu manzan Allah ne, na Allah ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. To haka ne, da aka komai annabi Muhammadu na Allah ne. Sai sa nake mamakin wani magana da Ibn Taymiya ya faɗa. Kullum ina jinjina wa Ibn Taymiya a wannan gaban. A wannan gaban ina jinjina wa Ibn Taymiya cikin littafinsa As-Sarimul Maslul. Da ya zo masu irin wannan haukan, haƙƙin Allah haƙƙin annabi, ya ce kai haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani. Haƙƙin Allah da haƙƙin annabi Muhammadu mutalazimani, a haɗe suke, ba sa rabuwa.
Gaskiya.
Ba ka zuwa ka ce ga wani haƙƙin Allah ga haƙƙin sunan abin da kai iskanci, ka hutar da kanka. Ba yanda za ka je. Ibnu Taymiya ya ce mutalazimani. A cikin gurin Ibnu Taymiya sai ya ce wannan al'umman ba ta da sababi, ba ta da wasiɗa da zai sada ta da Allah in ba annabi Muhammadu ba. Sai ya ce me sa? Faqad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi a gurbin Allah. Ibnu Taymiya wanda shi Ibrahim ne ya faɗi wannan, kaga da an sha ruwan kaulasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu riƙe annabi, mu riƙe annabi, mu riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma wannan da ya rasu da baya son taimakon annabi, so saboda kar mu zalunce shi, kar mu ha'ince shi, kuma kar mu saboda mutum in ya rasu kai masa addu'a na gari.
Gaskiya ne.
To ya Allah, inda ya ce baya son taimakon annabi, Allah ka hana shi taimakon annabi.
Amin.
Eh, kaga ai ba mu zalunce shi ba, ba zalunci shi ya zalunta.
Shi ne.
Eh, Allah ka hana shi taimakon annabi, mu kuma Allah ka ba mu, Allah ka tashe mu da annabi.
Haka ne. Amin. Amin.
Kuma ku yi ta yin la ilaha illallah, ku yi ta yin istighfari, ku riƙe, ku yi ta yi. Eh, ya ishe mu abin ishara ƙwaya ɗaya fa. Duk ana kokuwa wai ya mutu da la ilaha illallah, kuma wallahi ƙarya ne. Wa billahi allazi la ilaha illa, ƙarya suke, ƙarya suke. Mutum da tun kafin azumi bakinsa yana rufe, ko ihin baya cewa. Kawai ku fito wa mutane ku zo ku ce wai ya mutu la ilaha illallah. Mu ba mu wa mutum kowa sadan ya shiga aljanna, amma dai wanda baya son taimako annabi mun san ba zai shiga aljanna ba. Wannan yaƙini ne. Kuma ya mutu a daren juma'a, to ku ji da kyau. In ka ga dama, in kun ga dama ku ce ya mutu ran Arfa. Arfan ma a dutsen Arfa ku ce a nan ya mutu. Da aka tashi wanke shi sai aka je cikin ƙwaryan ɗakin Ka'aba sai aka wanke shi. Ran da za a birne shi sai ya zama na daren Lailatul Qadr ne. Sai ya ce baya son taimako annabi, dan wuta ne. Kawai me za ku faɗa ku ba haka ne. Eh, ku ce ya mutu a ran kaza, ya mutu ran Arfa, daren Arfa, a dutsen Arfa, a wanke shi a cikin ɗakin Ka'aba, yawwa a birne shi a daren Lailatul Qadri. In dai an birne shi da aqidan baya son taimakon annabi, ko ɗar karkaji wallahi yana wuta.
Ko ɗan waye haka.
Akwai dan waye wannan haka ne mana. To abu ne mai sauƙi. Hadisai ne suke faɗan wannan maganan fa. Allah ne ya ce wa manzo Allah wa kuntum, ya gaya mana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Muna dan mu fada wutan jahannama, annabi ya zo ya cece mu. Ha, wanda ya cece ka daga wuta bai taimake ka ba.
Taimako ne.
Sannan kuma hadisi ingantacce manzo Allah ya faɗa ya ce ana sa ka a cikin wannan ramin ana birne ka. Mala'iku biyu ɗin nan tambaya farko sai an nuna maka annabi ranan zaka gan shi ƙuru-ƙuru. Za su ce maka ma ta ƙulu fi ma za ta ƙulu fi hadha rajuli, me za ka ce akan wannan mutumin? To duk abin da ka faɗa a duniya sai ka maimaita. Annabin Allah ne, iyayensa 'yan aljanna ne, muna son taimakonsa, ya taimake mu a duniya, yanzu ma shi zai taimake mu.
Allahu Akbar. Gaske.
Ya kake ganin mala'iku za su yi da kai mun gaya musu haka? Zai za ka ce annabi taimake ni, ya ce ni ba zan taimake shi ba, ku bige shi. Annabi ai ba zai haka ba. Ta kai ma an ka zo haka za ka faɗa wannan annabin Allah ne, aje ma kai musulmi ne, annabin Allah ne, sai dai kuma ba ma neman taimakonsa, iyayensa ba sa aljanna. Haka kuma sai ya faɗa wallahi, ya ma faɗa, amma shi ya gurin ya faɗa wallahi, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. Wannan ita ce gaskiya. Masu halar da kansu maimakon su gane su waɗanda ake ta yaudaransu da sunan tauhidi, miskinai ababan tausayi, miskinai ababan tausayi. Wai mutum ne ake kokuwa da shi, har kaga wasu kuma wanda su ma 'yan ɗariƙan da malam ka rasa hankalinsu ina yayi.
In ka ga wasu sun yi magana akan wannan abin, ka ja ka yi shiru. Kai in ma ba za ka faɗi wasu maganganu ba, shikenan, ka ja ka yi shiru. Amma ka kiyaye wa annabi alfarmansa. Baka mutunta manzan Allah ba. Me kafirta iyayen annabi bai ji kunya ba ya kai iyayen manzan Allah wuta, ya ce bai son taimakon annabi. Ka fito kana dan Allah mu ja baki mu yi shiru. Alfarman annabi a wajenka? Alfarman annabi a wajenka? Kimar annabi a wajenka kenan? Wai kai, wai ku kuna nan yan silmiyuna, yan silmiyuna ko? Za ku haɗu da annabi. Za ka yi bayani a gaba annabi. Ba abin da kai kuma wanda mutum inda iyayensa ko iyayenka aka zaga, mutumin nan iyayenka ya zaga, za ku ga yana ta fushi da shi. Dama ya ci mutuncin mu, ya zagi iyayenmu. To ya taɓa iyayen annabi, ka zo kuma kana mutane suna magana kuma ka kasa yi wa annabi alfarma, kana cewa mutane su yi shiru. Mu ba mu zage shi ba, mun ce uwarsa ko mun ce ubansa ba ko ɗaya ko? Ya Ubangiji, yanda ya ce ba ya son taimako annabi, Allah kar ka ba shi. Shikenan, addu'a ɗaya da muke mai yi a kansa da wannan, mun taimake shi ne, abin da yake so ne muke roƙa masa. Ya Ubangiji, ka hana shi taimakon annabi. Ya Ubangiji, ka hana shi taimakon annabi. Wannan shine addu'an da muke. Mu kuma da muke so, Allah ka ba mu. Allah ka ba mu. Yau da haka mutane ma su daina ruɗuwa. Duk wanda ya same ku, ai ya mutu daren Juma'a, ya mutu da kalman shahada, kalman shahada, kawo mana kaset. Nuna yana kalman shi a irin ɗan izala dai. A ce ga ɗan uwansa yana kalmar shahada zai mutu, la ilaha illallah. Kai ka san sai sun sa waya sun ɗauka ko dan su kuntata wa ɗan ɗariƙa. Amma suka kasa ɗauka, suka sa mutum shiru tsit. Ka zo kana da ya mutu da kalmar shahada, ƙarya ne, ba mu ji ba mun gani. Ba mu ji ba mun gani. Wannan shine bayani. Abu na gaba kuma, mutum a ya mutu daren Juma'a, mun ji ya mutu daren Juma'a. Ya mutu a Arfa, ya mutu a ɗakin Ka'aba, ya mutu a koma ina, in bai son taimako annabi dan wuta ne. Ko daren Lailatul Qadar ya mutu, in bai son taimako annabi dan wuta ne. Shine magana kawai. Allah ka ba mu taimako annabi. Allah ka sa mu dace. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana rasulillahi as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wasallam. Kuma daga ƙarshe kafa nade, wanda shi ma yake ganin wuyarsa ta yi ƙwari, muna jira kai ma haɗi gubar da ya haɗiya.
Gaskiya.
Eh, haɗi ga haɗiya mai sauƙi, kai ma fito ka kafirta iyayen annabin. Ba hayaniya, ba zagi za ka yi ba. Ina da ina kace akan tauhidi yake. To dan Allah fito kai ta maimaitawa. Iyayen annabi kai ma kai su wuta. Eh, in da ka fito ka maimaita kafirta iyayen annabi.
Gaskiya ne.
Ce kai ma bugi ƙirji. Annabi ka ce bai isa ba, baka son taimakonsa. Ka kafir, shikenan, ina komai ba shikenan ba. Kai ma Allah ya yi maka makwanci ya haɗa ku kai da shi. Shikenan. Mu dai muna son taimakon annabi. Muna girmama iyayen annabi. Muna son su, muna ƙaunan su. Wai a musulunci an ce, a doka na malamai suka ce, ɗa in yana da dukiya ko alwaladu wa ma malaka li abihi. Duk abin da ɗa ya mallaka da shi da dukiyarsa da abin da ya mallaka na babansa ne. To aljanna dai kayan Allah ne ba annabi. Haka ne?
Gaskiya ne.
To da aljanna da annabi kayan waye?
Kayan Allah. Iyayensa ne.
Kayan iyayensa ne, kayan Abdullahi. Ni ma kaga ai, amma da dukiya na da gidana da me, yanzu na zo na samu mota na mahaifina ya ɗauke ya ce min ya sayar, ko gidana ya ce ya sayar, ko kotu na je ba abin da za a yi.
Gaskiya ne.
Za a ce da kai da ma kayanka na mahaifinka ne. To aljanna dai kayan annabi Muhammadu ne, Allah ya bashi. Shi kuma sai na Abdullahi mahaifin manzo Allah ne, sai da tuna Amina mahaifiyar manzo Allah ne. Aljanna kayan ɗansu ne, da ɗan da aljannan din nasu ne.
Gaskiya ne.
Eh, wannan kuma sha'a man sha'a wa aba man aba. Ba fushi za ka yi ba, ka zama transformer dan ja. Haka abin yake. Wallahi haka abin yake. Ba canji. Ba canji. Allah ya gyara mana aƙidan mu. Wanda suke kan wannan mugunyan aƙida, Allah ya tsamo su. Allah ya tsamo su. Allah ya tsamo su. Ba ma yi wa kowa hassadan ya shiga aljanna, mu muna faɗan waƙi'i ne. Yawa, kuma abin da Allah ya ga dama ya yi, mu ba mu isa mu canza komai ba, bayi ne mu, muna ƙarƙashin tasarrufi da umarni na Allah. Ba mu da wani ikon da za mu ce Allah ya yi kaza sai dai a babun roƙo, ko mu sa Allah dole, ko mu ce Allah kaza. To amma dai mu mun sani manzon Allah shine kofan tsira. To Allah ka shaida mun riƙe annabi, shaida mun riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mai jawabi da ƙarshe insha Allah? Babu? Babu? To shi ke na. Amin ya.
Duk ɗan izala da duk bawahabe shege ne, ɗan shegiya ne, ɗan shege ne, ɗan shegiya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jiya mun ga wasu gayyan siya, su ma sun fito suna ta shirme da hauka, suna ma maulanmu kuma inkari har yanzu. Allah saka wa maulanmu da alkhairi. Wato magana kawai yayi na minti 6, amma gaba ɗaya maganan ta rikita su, kuma maganan ta ainihin firgita su, wato sun kasa nisuwa, sun kasa zama, sanda suka haɗu kusan su huɗu su kaɗai. Shi ma wancan karen na Bauchi shi ma ya kara fitowa. To Allah ya saka wa maulanmu da alkhairi, Allah ya kara muku baiwar magana da fasaha ta magana. Damun maƙaryata kan hakan da su kare gaskiya dai ba ku so, kuma gaskiya guda ɗaya ce. To yanzu ga irin abin da ya faɗa kuna ji, da hakan ne dai mutu da imani. Dukan ku fa ya ce shegu ne. Me yake nufi da shege? Dukan ku kenan fa ba ku fa shegu ne. Idan an ce mutum shege ne fa, yana nufin ba ta hanyar aure ba aka same shi. In ma ta hanyar aure, to ba ranan kwanan mamansa ba ne, babansa ya je kwana da mamansa aka haife shi, shine shege ko? To dukan ku ya ce dukan ku shegu ne, kuma ƴaƴan shegu ne. A hakan ne zai mutu da imani? Babu yadda da a yi mutu da imani. Babu yadda da a yi ya mutu da imani, ba zai taɓa yiwuwa ya mutu da imani ba. Ko ma kaddara ɗin a ce ya yi kalman shahada ɗin, kaddara ya yi ɗin, mun san bai yi ba, kuma ba zai taɓa yi ba. Bai yi kalman shahadan ba, kuma ba zai taɓa yin ta ba. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ko an dinga ganin ma zai mutu ana ƙoƙarin ya yi ɗin, ba zai yi ba. Allah dai hana sai yi. Wannan ƙarya ce, ƙarya ce. To ai ba wai mutuwa da kalman shahada ba, a'a, a mutu da imani. Ai idan ka ce kalman shahada, to Fir'auna ma yayi. Fir'auna ma da ya zo mutuwa yayi la ilaha illa ana, ko ba ka ce ba? Shi ma Fir'auna yayi kalman shahada kenan, shi Fir'auna kenan shi ma dan aljanna ne, hinda shi ma da ya zo mutuwa yayi kalman shahada. Ya ce ya shaida da abun da musulmai suka shaida ko? Wannan to menene wannan ɗin? To in ma kana tunanin wannan naku yayi kalman shahada, to Fir'auna ma ya kalman shahada. Kalman shahadansa ɗaya take da na Fir'auna. Ai Allah ya ce duk kafiri idan ya zo mutuwa, to sai ya ƙoƙarin kasancewa musulmi, kuma lokaci ya kure mishi ba zai dawo ba. Haka kuma munafiki ma, kowa idan ya kalli malakan mutuwan nan sai ya so ya yi imani. Dole in ka so ka yi imani wallahi. To kalman shahadan ba mu yadda ba in ma ya yi ta ba tare da imani ba ne ba. Kalman shahada tana amfani ne da mutum da yake da imani da son annabi a cikin zuciyarsa. Duk wani kalman shahadan da ka yi ta ba son annabi, ba girmama annabi, aikin banza ne, shirmen banza ne ka yi. Ka yi kalman shahada da ikilasi tare kuma da ta'azim da girmama Annabi Muhammad. Amma in dai ka yi ta, kafirai nawa suke kalman shahada a cikin kasuwa, a cikin anguwanni, a gidan mashaya, sai ce kalman shahada da na da tasiri a gurinsu? Ba ta da tasiri, inda ba su aiki da ita, ba san ma'ananta ba. To wannan shi ma irin shahadansa, irin kalman shahadansa, to irin kalman shahadan Fir'auna ne kawai. Wannan shi ne gaskiyar magana. Mutum da kullun zagin musulmai, tozarta musulmai, kushe musulmai, Allah fa ya ce, "Innal lazina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq." Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk mutum da yake zagin musulmai maza da musulmai mata, muminai maza, muminai mata, ko ya fitine su da zagi da kushe da bakakin magana, ya kaza kaza da ke irin abun da yake ɗin nan, kowa ka tozarta shi, kowa ka ɓata shi, in dai har baka tuba ba, Allah ce kai ɗan wuta ne. To yanzu Allah ya fito ya ce a yafe shi.
Ya nemi yafiya, ya ce ya tuba daga abin da yake yi, ya ce ya gane ba daidai ba ne, yanzu ya tuba. Bai tuba ba kuma bai bari ba. Bai tuba ba kuma bai bari ba, kuma babu yadda za ya samu aljanna, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Aljannan kayansa ne? Da me ma ya ma addinin da ya dawo wai dottun addini, me ya taimaki addini? Saboda ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah, ko? Ya ce shi taimakon annabi ma ba ya so, shi ne ya taimaki addini? Wanda ya zo da addinin din ne ya kaskanta, shi ne ya sa ya dawo menene, ya dawo taɓaɓɓe. Da bai kaskanta wanda ya zo da addinin ba, da wallahi salaman salaman, salaman salaman. Allah kuma ya ce duk mutum da ya juya ma annabi baya, ko ya ma annabi izgili, ya kaɗa kai, ko Allah ya ce to ba zai gafarta mishi ba. In ko Allah bai gafarta maka ba, haka ba kai ba rahaman Allah, ba kai ba shiga aljanna. Da lafazin Qur'ani. Me ya ma addinin musulunci? Ai ba abun da ya ma addini banda cutar da addini. Cutar da addini kawai yayi. Tunda ya sa wasu sun rena annabi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ya sa wasu, dalilinsa wasu suka rena annabi. Wannan shine gaskiyar magana, shine abun da ya ma addini. Banda wannan ba abun da ya ma addini. Don ya gina makaranta, kansa ya gina, kuɗi yake nema da su. Ba fi sabilillah yake ba, kuɗi yake nema da makarantarsa. Wannan shine gaskiyar magana. Kuɗi yake nema da makarantarsa, kuɗi yake nema da shi. Ba abun da ya ma addini, ba abun da nakasa addini kawai yayi. Wala yanfa'u dinahu, ba abun bai amfani addini min shay'in da wani abu ba. Bai amfani addini da ko ni ban ga menene, me ya ci, me ya ma addini, me ne ya ma addini to. Zuwa da ya ce baya son taimakon annabin, shine ya taimaki addini ko a gurin ku? Oh. Allah ya kyauta. Faɗinka kuna cewa wai suna cewa wai Shehu Tijjani ya ce mani a man sabbani ko man sabbani, duk mutum da ya zage mu, duk mutum da ya zage mu Shehu Tijjani bai tuba ba, mata kafirin, zai mutu kafiri. Sai suke kawo wani hadisi, sai suka ce annabi ya ce duk mutum da ya mutu da kalmar shahada, ko duk mutum da ya mutu da kalmar shahada ɗan aljanna ne. Ya zo ka, a'a, duk mutum da ya mutu da kalmar shahada amma da ikilasi da girmama annabi ɗan aljanna ne. Wannan shine, ba wai ai arna kafirai ma suna kalmar shahada idan suka zo mutuwa, ko? Haka ne, suna kalmar shahada kenan, su ma ƴan aljanna ne. Oh, yi, Fir'auna ma ya yi ta. Kuma duk yawan kafirai idan sun zo suna yi, sai dai ba su iya karisawa. Amma suna farawa. Karisawa ne ke ba su wahala. To don haka kenan shi ma kaga irin kalman shahadansa irin wancan ne, ba irin na wadda mumini suke yi ba. Kuma ba bai yin ba, wa ya ce ma yayin? Me hujjan yayin? Ina da kuɗin da aka ce yayin din? Kunno kawo bidiyon din mu gani. Zato? Kuna masa zato ya samu aljanna, to zato kuke yi, ba zai samu ba. Zato ba gaskiya ba ne. Azzannu zambun ko? Zato kuke yi, ba gaskiya ba ne zato, zato ba gaskiya ba ne. Zato ba gaskiya ba ne. Zato kuke, ba zai samu ba. Ba yadda da mutum ya zo ya addabi musulmai, ya ta zagin musulmai, ya rena annabi, kuma ka zo ka ce wai zai samu aljanna. Wannan ƙaryan banza ne, wannan shirme ne. Kai ma ka yaudari kanka, ka ruɗe kanka a ƙarya, ka san ba zai yiwu ba. Kuma bai tuban ba. Allah kuma ya ce duk mutum da ya fitini muminai maza da mata ya addabe su, wallahi in dai bai tuba ba, ɗan wuta ne. In ji Allah, ba in ji mu ba. Kuma aikinsa kenan. Aikinsa kenan. Aikinsa kenan. Aikinsa kenan. Yawwa. To kuka ce a zo a yi muku, to ga amsan ku nan, Fir'auna ma ya yi kalmar shahada, shin shi ma ɗan aljanna ne?
In sun ce muku yayi kalman shahada, ku ce to Fir'auna fa, shi kuma menene? Me matsayin Fir'auna? Ai wancan Fir'aunan zamanin Annabi Musa, to ga Fir'aunan zamanin mu kuma nan. Yi duk kalman shahadan su iri ɗaya ce. Da shi in ma yayi ɗin fa kenan, ni banda yaƙini ma, wallahi banda yaƙini yayi. Don ni har yanzu ban tuna, banda yaƙini wannan, in na dubi ayyukansa, in na dubi akwal ɗinsa da af'al ɗinsa, ban taɓa kai ni har yanzu fa, har yanzu na san an ce ba a shiga tsakanin Allah da bawa, amma har yanzu dai wannan mutumin ni ban ji a raina dai iya samun sauƙi ba. Ha ba, ha ba, ka ta zagin musulmai, ka ta sine musu, ka addabe su, ba babba ba ƙarami, ba girmamawa, ba mutuntawa, ba sanin ya kamata, ba sanin kowa, kawai kai kowa babban zane a gurinka. Haka kuma ka tafi kana zagin mutane, kana shan mutane shegu, kuma hakan sai a ce an baka aljanna, kai kuma sai ka yadda shi dan aljanna ne don ku baku da hankali. To mu da hankalinmu wallahi ba wani aljanna da zai samu. Ai kalmar shahadansa ba za ta amfane shi da komi ba. Kalmar shahadansa ba za ta amfane shi da komi ba. In dai akan, in dai kaga dai abin da ya mutu da shi. Annabi kuma ce man sibabul muslimina fusukan, zagin musulmai fasikanci da kuma akan ta ya mutu. Fasiki fa, fasiki. Fasiki mutum ya mutu yana fasikanci, kace kuma dai shiga aljanna, saboda aljannan naku kayan ku ne ko? Saboda aljannan kayan ku ne. Wanda kuke so ya shiga, wanda ba ku so bar shi. To gashi nan bai bar ku ba. Da wahaba, da ba wahabiye, da dan izala duk shegu ne, ƴaƴan shegu ne. Shegu fa, ƴaƴan shegu, marasa zuciya, kun zo wai kuna kare shi kuma. Marasa zuciya, marasa zuciya irin ku, marasa zuciya.
Allah. Da fatan mun ƙaru da wannan dogon tattaunawa na Sheikh Abul Fatih Sani da kuma martani wanda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya shi ma ya yi ƙoƙarin nashi iya ƙoƙarin ya fitar, kamar yadda muka fara daga farko har zuwa wannan guri. Kuma idan kuka duba wannan tattaunawa da shi Maulana Sheikh Abul Fatih ya yi, za ku ga dalilin yin ta ba wai haka kawai ya fito public, ma'ana social media ya yi ta ba da niyyan wai wani abu na musamman. A'a, kawai ɗalibai ne suka kawo masa ziyara kuma wajen tattauna abin da zai musu amfani da ba su shawarwari, har wannan magana ita ma ta biyo ta kai ya yi ta. Ba kamar yadda wasu suke cewa a'a na musamman ne ya zauna ya turo saƙo waye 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 da sauransu ba. Wannan duk ba haka ba ne. To da fatan dai Allah zai sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Sannan kuma su masu maganganu an yi kaza an yi waye da sauransu, to Allah ba su ikon gyara harshen su, saboda wasu suna yin martani ba ma maganin ilimi ake ba, a jahilcin ma wannan jahilci ne. To irin wa'annan kuma dai su suka sani, kowa da irin tarbiyyar su zai nuna. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.